Assalamu alaikum. Barkanmu da warhaka. Barkanmu da kasancewa tare da mu cikin Ladies Online TV. Da Allah, idan ka ga bidiyon nan, ka yi subscribing, in kuma ka yi subscribing, to ka yi mana liking, ka kuma yi mana sharing ɗin shi. Masu fama da matsalar rashin farin haƙori, ko kuma wanda haƙorin shi ba wai don ya lalace ba ne, amma yana son haƙorin shi yayi haske, ya dinga yayi fari sosai kuma ya dinga ƙyalli. To ga hanyar da za ka bi don samun wannan nasarar. Za ku samu ginger, ɗanyen citta, sai ku fere bayan shi. Sa'annan ku samu abin murje kuɓewa, sai ku samu ƴar bowl, ku sa wannan abin murje kuɓewan, sai ku murje shi ɗanyen citta ɗin bayan kun fere bayan shi. Sannan ku samu gishiri, rabin teaspoon, rabin teaspoon nake magana, ba wai teaspoon ɗaya ba. Sai ku zuba a cikin wannan niƙaƙƙen cittan da kuka niƙa. Sai ku samu Colgate toothpaste, sai ku sa teaspoon guda ɗaya kacal za ku zuba a cikin wannan kwaɓan naku da kuka yi. And then add lemon juice. Za ku samu lemun tsami, sai ku, amma lemun tsamin ba irin wannan mai ƙananan ba, wannan mai ɗan girma-girma, to shi za ku yi amfani da shi, irin wanda kuke gani a hoto ɗin nan, to shi za ku yi amfani da shi. Shi ma lemun tsamin ba wai ina nufin gaba ɗaya za ku antaya a cikin wannan jinjan da kuka haɗa da su toothpaste ɗin ba. Shi ma lemun tsamin teaspoon ɗaya kawai za ku sa ruwan shi a ciki, sai ku yi mix ɗin shi. Za ku yi mix ɗin shi sosai sosai, za ku ga yadda zai yi in kuka yi mix ɗin shi. Za su haɗe kaman ba shi ba. Za ku yi mix ɗin shi, idan kun yi mix ɗin shi sosai, kafin nan a ƙarshe kun ga sun haɗe, to sai ku fara murza bakin ku da shi. Kuna goggogawa a haƙora, kuna yi sosai, ku goggoga sama da ƙasa, kuna goggoge ko ina a haƙorin ku, ba shi haƙƙin shi. Wannan haɗi ne na musamman wanda a cikin mintuna 2 za ka ga haƙorinka yadda za su canza. Za su yi fari, za su riƙa sheƙi. Ka jarabta yin haka. Kuma irin wannan haɗin ba wai ana nufin kullum ka lazamci yin shi ba, aƙalla a ce a sati ka yi shi sau uku. Ya wadatar. Ba wai ka riƙa yin shi kullum a sati ba. Saboda shi wannan lemun tsamin in kana ya zama kana yin sa shi a baki kullum, to zai kawo maka matsala a haƙorinka. To shi yasa ba a son ana yin shi kullum. In ka yi shi sau uku ko sau biyu a sati, in dai ka tsaya ka yi shi da kyau, to hakan ma ya wadatar. Muna ƙara roƙon ku da ku yi mana subscribing. In kuma kun yi subscribing, to ku yi mana liking, sannan kuma ku yi mana sharing. Mun gode. Assalamu alaikum. Barkanmu da warhaka.